Shida mun sami labari cewar a wannan karo ba ka kuma shirya tsaf wajen ganin ka dawo da sha'anin ba da tallafin haihuwa bayan an haihu, wata 'yar jaka da ake rabawa ga jarirai. Shin ya ake ciki ne yanzu, kuma me da me jakar ta ƙunsa? Kai tsaye irin wancan ne na yanzu ko akwai bambanci?
To alhamdulillah, wannan jaka za mu riƙa rabawa mata masu haihuwa. Insha Allah duk matar ta shigo za ta haihu, akwai jaka wadda take da hoton gwamna da dukkanin kayan da mai haihuwa take buƙata a cikin wannan jaka, wanda za a raba, za a bata ta shiga da shi ɗakin haihuwa, ta yi amfani da su ta haihu lafiya ta gama lafiya. Haka nan idan ta kama sai an kai ta an je an mata operation, wato sai an mata aiki za a iya ciro ɗan, to shi ma akwai jaka ta musamman wanda wannan ita kuma ta ana raba ma masu shiga tiyata ne, za a yi musu operation a fito musu da wannan ɗa da yake cikin cikinsu. Wanda insha Allah mai girma gwamna shi ma ya sahale, muna sa rai sati 2 masu zuwa nan zuwa sati 3 Allah da mai girma gwamna zai ƙaddamar da wannan aiki a jihar Kano.
Kenan ta haihuwa ta zama daren kyauta tun daga goyon ciki zuwa haihuwa, ko kuwa abin yake?
A ta haihuwa ai jaka ce ita, kayan haihuwar da kawai a ciki. Amma su masu ciki ai magani ne ake ba su na wata-wata. In kika zo likita ya ganki, za a baki magani wanda ɗaya zai ƙara miki jini, ɗanki ma ya samu lafiya, ki samu lafiya. Na biyu kuma zai baki kariya daga kamuwa da cuta ta cizon sauro. Domin waɗannan cututtuka guda biyu, anemia da malaria, an samu suna ɗaya daga cikin manya-manyan cututtukan da suka fi kashe mata masu ciki da masu haihuwa a wannan ƙasa tamu.
Batun da ake kirarin gwamnati za ta ba da, za a haihu kyauta, yana nan daram?
Yana nan daram, sai ma asasa shi da aka yi, wanda da kafin wannan lokaci ana yi a asibitoci ne kusan ƙididdigaggu. Yanzu mai girma gwamna ya sahale mana cewa dukkanin manyan asibitocinmu guda 42 nan za a yi wannan tsari na haihuwa kyauta. Sannan ƙananan asibitoci da suke ƙananan hukumomi da unguwanni-unguwanni, su ma an zaɓi guda 150 a wannan mataki, wanda su ma za su fara karɓar magani na haihuwa da kyauta a wannan jihar Kano. Wanda kamar yadda nake na bayani ɗazu, duk asibitin da muka gyara shi yanzu, domin mai girma gwamna, wani albishir na biyu da zan bayar shine za mu gyara asibitoci guda 484 a jihar Kano, ƙananan asibitoci nake nufi a jihar Kano, wanda zai zama na kowace political ward tana da asibiti aƙalla guda ɗaya a wannan political ward ɗin. To duk waɗannan asibitoci idan mun gyara su, waɗanda suke yanzu haka suna samun yin aiki na haihuwa, za a ba su magani da wannan jakunkuna na haihuwa kyauta insha Allahu. Sannan waɗanda ba sa yi kuma aka yi upgrading, wato aka asasa su, su kuma za a kawo musu nasu, su ma za a shiga cikin tsari ɗin, wanda insha Allahu za a ga daga nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a ga asibitocinmu guda wajen 200,000 duk kowanne daga cikin wannan tsari a jihar Kano.
Baya ga wannan, a ƙarshen ƙarshe, me ka gada da ya baka wahala ne daga wancan tsawon tafiyar?
Wallahi ba abin da ya wahalar da ni irin rashin rigakafi a jihar Kano. Mun gaji wannan matsala wanda ya zama da jihar Kano ta sami kimanin wata 18 ba a yi wa yara rigakafi da ya kamata ba. Wanda wannan shi ya janyo mana matsalar da har yanzu shekara ɗaya da wajen rabin nan da muke gwamnati ake fama da ita ta cutar mashaƙo, wato diphtheria. Wanda sai da ya zamana dukkanin masu fama da diphtheria a ƙasa 80 cikin 100 mutanen jihar Kano ne. Ta janyo mana asarar yara da yawa da magidanta, wajen ƙididdigar su wajen sun fi 500 wanda suka samu rasuwa dalilin wannan cuta ta mashaƙo. Alhamdulillah, yanzu mai girma gwamna ya sahale mana, an cin mata ƙwarai da gasken gaske, wanda har ma ɗaya daga cikin santocin ko ma duk biyun ma kusan an rufe su. Yanzu wacce ta rage kawai wacce ake yin ake ba da kulawa ga wanda cases ɗin da ake cewa severe cases na diphtheria. Amma duk shaura mild, moderate cases yanzu a kowa a ƙaramar hukumar sa ake masa magani. Wannan shine abin da ya faru a jihar Kano, wanda rashin wannan rigakafin dai shi ya janyo Aka samu tumbatsa na cutar nan da ake kira ƙyanda, wato measles, wanda suke ce mata ƙarambau a jihar Kano. Wannan dukkaninsu sun samu dalilin rashin rigakafi da aka yi a jihar Kano. Amma alhamdulillah mun zo yanzu muna ta fama, wanda a yanzu hakan nan cutar da ake cewa shan inna, wato polio, an samu wadda ake cewa environmental polio, kusan jihar Kano ita tafi kowa yawanta a ƙasar nan. Wanda wannan shi ma ya nuna rashin rigakafin dai ne da aka yi a baya wanda yake addabar mutane a wannan lokaci.
Kuɗi ke ci ne haka mai yawa ya kasa a kasa yi ko dai al'amarin?
Wallahi rashin kulawa ce kurun, ba kuɗi ke ci da yawa ba. Ya fi sauƙi, yana da sauƙi domin rigakafi ne ba magani ba. Shi kwata-kwata abin da ake kashe a wancan lokacin ma miliyan 35 ne a wata.
A wata?
A wata. Wanda bai fi ƙarfin maganin da za ka siya, abubuwan da suka yi da yawa wanda mun gani, wanda sai zamana a Kano ana ɗiban kuɗi kusan miliyan 60 duk wata da sunan maganin malaria, wanda shi ma wannan mun samu a jihar Kano wanda ba abin aka yi ba. Amma ya gagara fitar da wannan kuɗi miliyan 30, 35 duk wata a yi wa yara na jihar Kano rigakafi. Wannan shine babbar matsalar da muka samu. Muna fata Allah ya shigo cikin al'amarinmu, ya ba wa yaranmu lafiya da kariya. Allah kuma ya ba wa ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa da ma'aikatanmu mu ci gaba da yin wannan rigakafi har a cimma waɗannan cututtuka da ake maganin su ta hanyar rigakafi a jihar Kano.
Farar hula.